Alaramma. Ya yi karatu har wani ya turo kuɗi ya ce a bashi.
Allahu Akbar.
Aka ce, "Malam, wa ke karatu?" Ni ce, "Ni ma ban gan shi ba." Don na ciki. Ashe ba wasa ga, bai ba wasa.
Allahu Akbar.
Amma wanga babban munkiri ke. Wannan gaba akwai magana ko? Allah maka albarka. An ce a baka kuɗi. To Allah mai albarka. Amin. San wa'annan suna nan akwai da sauran aiki ko? وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. A dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kade, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Ina roƙon Allah ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Allah, suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah, muna roƙonka tabbatuwa kan aqidar sunna. Ya Allah, ka sa mu yi rayuwar mu Ahlus sunna. Ya Allah, muna roƙonka in za ka kashe mu, ka kashe mu Ahlus sunna. Amin. Ubangiji Allah, muna roƙonka in za ka sa mu kabari, ka sa mu kabari Ahlus sunna. Amin. Waɗanda da su muna sallah, Allah ka sa Ahlus sunna ne. Amin. Kwanta kabari Ahlus sunna. In kiyama ta yi, ya Allah ka sa mu tashi gabanka Ahlus sunnati wal jama'a. Amin. A bayan Allah, babu shakka muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddara saduwanmu a cikin wanga lokaci mai albarka, rana mai albarka, wata mai albarka, tare da huskoki masu albarka. Ubangiji Allah, muna roƙonka, kai ne Allah, ka nuna muna gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna muna karya ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. In ban kuskure ba, yau Lahadi. Muna cikin wata Rabiul Awwal. O, an kai Rabiul Awwal. Wato wai watan Maulidi ke. To, ashe magana ya zo. Ya kamata mu fara kuma maganar Maulidi. Ai dama ba mu bari ba ko? Muna yin shi ne 24/7, 365 days. To, shi ga shi nan mun kuma kawo Rabiul Awwal. Ya cikin watan da za mu manzo Allah rashin kunya. Abinda bai yi ba, za a yi abinda bai yi ba. To da muka ce, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umur, mafi sharrin al'amurra cikin wanga addini, to shine maulidi da za a yi cikin Rabiul Awwal. Mugun abu ne, mafi sharrin lamari ne. Babu karambani ga manzon Allah da kaman aikin maulidi. Yin maulidi rashin kunya ne ga manzon Allah. Yin maulidi cin manzon Allah gyara ne. Kaman bai gane ba, su suka gane. To muna roƙon Allah, Allah shirye da su. Amin. Allah ya sa su gane. In masu ganewa ne, in ba masu ganewa ba ne, Allah yanda ka ga dama ka yi da su. Na bayan Allah, babu shakka muna cikin watan Rabiul Awwal, yana da kwana ɗaya ɗaya ɗaya. Hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1447, miladiyan Annabi Isa 2025. Muna cikin watan August ko? Shi ma yana da kwana ɗaya ɗaya.
24. 24.
Ina faɗa kan.
Allahu Akbar.
Allah ya ce ولنبلونكم. Allah ba mu hankurin zama da juna ku. A bayan Allah, babu shakka muna cikin watan August. August na da kwana ɗaya ɗaya, nawa ne? 24. Ga mu nan masallacinmu na Ahlus Sunnati wal Jama'a, Jami'ut Taqwa, ƙarƙashin makarantar mu Darul Hadith, don gabatar da darasi na tafsirin Alkur'ani. Abinda muke roƙon Allah farko shine cikakken ikhlasi. Ya Allah, ka ba mu ikhlasi. Ya Allah, ka azurta mu da ikhlasi. Ya Allah, ka tabbatar da mu kan ikhlasi. Sa'an nan muna roƙon Allah tabbatuwa a bisa sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu yi kyakkyawan kwaikwayon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya kiyaye mu da zamiya. Ana tafiyar sunna shi kaga an zame. A wayi gari ba zallan zamiya ba, zamiyan da kuma zai cutar da sunna. To wallahi in ba kuna roƙon Allah ba, sai wata rana ka zama sunna bala'i. Shi yasa mu duka muna roƙon Allah, Allah ya kiyaye mu. Waɗansu sun yi imani da manzon Allah, da ya mutu suka ce ba su ba da zakka. Ran da manzon Allah ya mutu, suka ce tun da ya mutu, duk abin da yake raye muke ba Allah mun hana, ba mu bayarwa. Shi yasa in zamanin manzon Allah an yi haka, akwai wanda abin ba zai cika da shi ba. To kaga in ba mu yi hankali ba, shi yasa manzon Allah ya ba mu addu'a, ya muqallibal qulub, thabbit qulubana ala dinik, ya muqallibal qulub, thabbit qulubana ala dinik. Saboda in kana kallon abin da wayansu jagororin sunna ke yi, wallahi ka kwanta shi kaga kwana ya guje maka, bacin rai kamar hata ta ke same ka. Shi yasa aka ce kan mu dogara kan mutane, mu dogara kan alkitabu was sunna. Shi yasa don Allah ku bar jagororin tafiyan ku shine ne alkitabu was sunna, domin dan adam she kai kai baro. A wayi gari wanda ka mai da shi jagora shi a ɗauke shi a zage ka, ba ga ma jagoran ka ba. To banda jagora shi Allah da manzon Allah.
Allahu Akbar.
Jagora na shine Alquran, jagora na shine me? As-sunna. Ya kare. To shi haka nake so kuma ku yi tafiya. In ba haka ba wallahi shi an kai ku an baro. Shi sa ya Allah ka nuna muna gaskiya, ka ba mu ikon bin gaskiya. Manzo Allah ya san mutane sun yi su ci amanansa. Shi sa da zai bar duniya shi ya ce taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada. Hatta Abubakar bai ce Abubakar ba. Shi ya ce me? Kitab Allah wa sunnati. Sa'annan daga baya wata bauyan Allah ta ce ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, ka mini alkawari za ka bani abu kaza ko rana kaza in dawo. In na dawo za ka bani abu kaza. To in na dawo ba ka nan fa? Sai ya ce mata in kika dawo ba ni, fa'ti Ababakar, ki zo wurin Abubakar. Kaga nan manzo Allah ya yadda da Abubakar. Sannan da ya tashi ya faɗi, ya tashi ya faɗi, ya tashi ya faɗi, ya kasa zuwa ya ba da sallah. Ya ce a sallan nas? Saka ce hum yantazirunaka ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ce mutane su yi sallah. Aka ce la, manzo Allah ya za yi sallah, ana jiran ka. Ya ce to ku bari in tashi. Da ya tashi shi ya kasa kuma. Ya ce yanzu riban iyawa. Ya ce ya Aisha, muri Ababakar falyusalli bin nas. Abubakar da manzo Allah ya nuna shi, wallahi kamar Allah ya buɗe da manzo Allah ya gani. Ba wani abu ɗaya da manzon Allah yake kai Abubakar bayan manzon Allah Abubakar ya sake shi sam. Hatta Fatima ta zo ta ce a bata gadon babanta. Ya ce Fatima, duk abin duniya da kike so ki roki na baki, amma babanki ya ce a gaya mana da ni da ke duka mu annabawa duk abin da muka bari ba a gado, sadaka ne, ke kuma baki cin sadaka.
Kaga da an yi balancing kan wa? To wanda bai compromise kan Fatima ba, kana ji ya compromise kan wani? Da nan ne shi a ce ai diyan manzo Allah ne, ya za a yi a duba a gani, ko ba ka ba? To yanzu ita za a bi ko babanta? Kun ga yadda ake bin sunna. Shi yasa ku roki Ubangiji Allah ya ƙarfafa muku jagorori. Ba wanda ke neman addu'a mai mahimmanci kamar jagoran tafiyar sunna. Kullum ku ta mai addu'a, domin in ya karkace kun kare naku. Wallahi kaga jagoran sunna da dan bid'a.
A'udhu billahi.
Dan bid'a wanda yake yayi kalamai na rashin kunya, yayi kalamai na diban albarka. Dan bid'a da ke kai kawo don ya batar da mutane, ya fidda mutane kan hanyar manzon Allah. Dan bid'a da bai damu da tafiyan Allah da manzon Allah ba, jagoran sunna da shi suna hudda. Kullum na ba da misali, na ce in wani ya zagi babanka abokinka ne. To wanda ya taba manzon Allah ba abokinka ba ne. Abin na takaici. Wani lokaci in ba mun kame kanmu ba, shi mu yi fito na fito da ba kyau. Ba ku gani ba? Shi yasa Allah kara mana haƙuri. Allah ka kara mana haƙuri. Ni in na ga haka shi in ba kaina tausayi. Ce ya Allah, kaka nuna min irin wanga rana cikin rayuwana. Domin suna cewa ƙyale shi ya kai wurin. Ya Allah, wanga wurin kaka kai ni.
Amin.
Ya Allah, ina roƙonka, tunda na riga na gani. To ya Allah, sannan ku roki muna Allah kai kai mu wannan wurin. Kai kai mu wannan wurin. Domin in mun kai wurin da za mu compromise tafiyar manzo Allah.
Allah kiyaye.
Eh, wallahi don ka shige su ba kai kai wa'azin bid'a.
Samma.
Ku duba duk wanda ya yi jiki da 'yan bid'a cikin waɗanda suka shahara tun Najeriya har Ghana. Kun taba jin me shi ya tackle maudu'in maulidi? Kun taba jin karatun shi ya yi gwanintan shekare bai bayanin shirkan Salatul Fati?
Samma.
Kun taba ji? Sa'annan wani malamin bid'a da abokin shi suke hudda, in yayi wani maganan da ya saba ma sunna, kuna ji yana mai raddi? To mummunan alaka da dan bid'a ke. Shi dai kawai bai mai raddin. In mu muka zo muka buɗe littafi muka yi raddin, shi ce ana zafin kai, jijiyoyin wuya na tashi. To kai da baka da zafin kai, inda ka yi da kanmu bai zafi, ko ba ka?
Na'am.
Ai kai kai ya magana, kai ke da nasuwa, wai ba nasuwa. Ai ba nasuwan da ya kai wanda bai san wanda ke mu'amala da dan bid'a, wallahi bai da nasuwa.
Sam.
Wallahi kana neman wanda bai da nasuwa, malamin sunna mai mu'amala da dan bid'a, billahi lazim bai da nasuwa.
Allahu akbar.
Bai san darajar sunnan manzon Allah ba. Domin in ka san darajar sunnan manzon Allah, nasuwa ka nasu har ka ga ya kamata ka isu ba da dan bid'a ba.
Na'am.
Ga 'yan bid'a wanda suke cutar da mu, amma kaga ga su ga maluman su kawo mutane nan Kumashi, a zo a ce Salatul Fati na daidai da Qur'ani, da safe ga kaga su shurun ba magana. Yanzu da wani ta'aliki no bai da kunya, yana Daru Hadis. Irin wanga rashin kunya, ya Allah ka sa mutu da shi.
Amin. Allah karba.
Sa mutu da shi wannan. Ai ba rashin kunyan da ya kai kana kallon da hakika kada shi kuna zaune. Ta Allah kare mu da wanga duka baki ɗaya. Allah rufa muna asiri. Ubangiji Allah ya kiyaye muna su, ya sa su gane mu, kuma Allah ya kiyaye mu da wannan zamiya. A bayan na babu shakka muna roƙon Ubangiji Allah ya tabbatar da mu a bisa sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya nuna muna gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya ya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ya Allah muna roƙonka kada ka gwamutsa muna karya da gaskiya, albashi mu rasa wanda za mu kama. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Suratul Nahl. In dai ban kuskure ba, wancan sati inda muka yi karatu shine inda Allah ke nuna ikonsa da kuduransa da girmansa. Wancan sati mun yi karatu ayoyin da ke nuna girman Allah, ikon Allah, sarautan Allah, wahdaniyan Allah.
Na'am.
Duk ayoyin da muka yi kuka ga mun karanta wancan satin nan yana nuna mana wane ne Allah. Domin daga nan shin da Allah ya ce, awalam yarau أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا، والشمائل سجدا لله وهم داخرون. يخافون ربهم. ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض، ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون. يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون. Wannan duka nuna Allah na magana ne ya nuna muna ikon shi. In kuma Allah na nuna muna ikon shi, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Wa zai iya daga hannu ya bani dalilin da yasa Allah ke nuna muna ikon shi? Allah na cewa ni kaza, awalam yarau, shin ba ku duba ku gani, ila ma khalaqa Allahu min shay, zuwa ga dukkan halittar da Allah ya yi. Dukkan halitta, Allah ce ba abin da na bari, duk halittar da na yi ba ku duba ku gani. Min shay'in yatafayyu dhilalu. Sha Allah ce dukkan halittar da na yi nan ku duba inuwoyin su baki ɗaya. Shi muka duba akwai inuwa, muka ce Allah me kake nufi da inuwan, me inuwan ke yi? Yace wannan inuwan nan yatafayyu zilaluhu anil yamini washama'ili sujjadan lillah. Yace suna yaɗuwa dama da hagu, gaba da baya da ko'ina. Muka ce Allah me suke yi? Yace ku lura inuwowin duka ni suke masu sujjada.
Allahu akbar.
ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة. Yace duk abin da ke sama da duk abin da ke kasa da duk abin da kasa ya rufe, sai Allah subhanahu wataala ce yasjudu lillah, suna yi ma ni Allah sujada. Ni Allah duk abin da ke sama da wanda ke kasa, bi ma'ana wanda doron kasa ya rufe shi, kun gane, kun san shi, ba komai kuka sani. To halittar da ke sama da wanda kuka sani da wanda ba ku sani ba, da na kasa da wanda kuka sani da wanda ba ku sani ba, sai Allah ya ce dukkan su baki dai suna yi ma ni Allah sujada. To daga cikin wannan halittar nan sai Allah ya ce min dabba, duk wani abin da ke takawa a doron kasa, in dai yana da kafa yana takawa a doron kasa, ka san shi ba ka san shi ba, Allah ce yana min sujada. Sujada iri biyu ne, akwai sujadan ƙarfi da yaji, ko ka ki ka so ka yi.
Shakka.
Sujudin qiyad, ka ki ka so, ka da tau'an au karha, kana so baka so, kaman ka jawo mutum da ƙarfi, ka jawo shi da ƙarfi, ba shi ke tafiya ba, kai ke jawo shi. Ka yi ko kana so baka so ka yi. Mun gane ko? To shine Ubangiji Allah ya ce akwai sujada iri biyu, akwai sujadan dole, akwai sujadan zabi sonka. Shine da an yi Allahu akbar, Allahu akbar, shi kai kamar na sujada. Ya ce wannan sujadan nan sujadan shiga gidan aljanna ne. Duk wanda ya wannan sujadan ina saka mai da gidan aljanna. Akwai waɗanda kuma sun ki ni amma dole sun min sujada, kamar wa? Fir'auna. In bai sujada ba, inuwan shi na yi ma Allah sujada. Ko ba haka ba? Wato inuwan Fir'auna ya fi Fir'auna albarka. Duk wanda bai ma Allah sujada, inuwan shi ya fi shi albarka. To shine Allah ce yasjudu ma fi samawati wa ma fil ardi min dabba, da duk wani abin da ke taka a doron kasa. Sannan saman kuma shi ya ce wal mala'ika, domin ba wani halitta mai daraja da ke sama ya kai mala'ika. Sai Allah ce mala'iku da girmansu da izzansu da lafiyansu da duk wani addu'a, ba wani halitta. In dai ana bayanin irin gode, to bayan Allah mala'iku sun fi kowa, bi ma'ana wurin girman halitta. Allah da kanshi ya ce alaiha mala'ika, sai ce mai ghilaz shidad, ga kauri ga ƙarfi. Akwai wani yana da kauri bai da ƙarfi, akwai wani yana da ƙarfi bai da kauri, ga kauri ga ƙarfi. Domin wani macho ne amma na roba, wani kuma wallahi ba macho ba ne, amma in ya kunna maka mari she maka kamar an doki dar hadis naka buge ka.
Allahu akbar.
Akwai wasu ba su da kaurin jiki. Amma ta baka gani, ka gan shi kamar waya. A gani a rena, a me? To amma mala'iku ghilazun shidadun, ga girma, ga kauri, ga ƙarfin halitta, ga kyau, ga lafiya, ga komai da komai, amma suna yi ma ni Allah sujada.
Allahu akbar. Jalla wa ala.
Jibrilu da in duniyan ga, in Allah ya ba Jibrilu dama, da ya san shaka je daga ya kifa. Kai, Jibrilu ya taɓa buɗe fukafukinsa haka. Da ya buɗe, manzo Allah ya ce ban gani sama, ban gani kasa.
Allahu akbar.
Guda guda kawai.
Akwai mala'ikan da duwatsun duniya ga duka, duba duwatsun duniya, mountains din duniya ga gaba ɗaya, tun daga farko har ƙarshe, mala'ika guda tak ke duban su. Kuma ba wai kaman, ba wai yanzu haka yana zaune wani wuri yana jira in an, a'a, duka na haka ne yana kallon su.
Allahu Akbar.
Yana kallon su. Mala'ika guda tak, ba da yawa, guda. Shi kuma gudan nan kankani ne cikin da yawa. Shi mala'ikan nan wanda duwatsun duniya duka suke hannun sannan, ranar da zai mutu haka kuma mala'ikan mutuwa zai kama shi ya sa shi cikin hannu ya fi da rashi.
Allahu Akbar.
Ranar da Jibrilu zai mutu haka mala'ikan mutuwa zai kama Jibrilu. Wa ya saura? Ce Allah da ni da Jibrilu, sa'annan da Zul Jalali wal Ikram.
Allahu Akbar.
Ba kowa shewa she Allah. Sai ya ce to a ɗauko Jibrilu. Sai a kamo Jibrilu, a ajiye shi, a fidar shi. Hadithin akwai magana kai, amma Allah ya ce kullu shay'in halikun.
Illa wajha.
Sannan tekun duniya duka mala'ika guda. Girgijen duniya duka mala'ika guda. Akwai waɗanda aka sa mala'iku, to amma wutan jahannama, alaiha 19.
Allahu Akbar.
Mala'iku nawa? Jahannama mala'iku nawa? Ha, ba san 19 ko? 19, ba ce 96 ba, 19. 19. Ka san jahannama da kai, ka san jahannama lalle mugu wuri ne. To 19 ga da jahannama ne. Amma you know, wai na Qur'ani. To kaga ya kamata ya komo domin yi ma Qur'ani karya ne. Ya Allah, duba, kaga Ghana da Kumasi, in baka yi hankali ba, haushin wani ya bar maka taba Allah. Wallahi.
Na'am.
Ka yi ma Allah shirme saboda wani. Kuma ka kiya wai don jin haushin shi. Ni na ruwana kun ga. Kana ji, in ka kai gaban Allah, Allah kuma zai ji haushi na ne, zai kwakwara maka mari.
Allahu Akbar.
Ka ji. Na ce saboda Anas nake gyarawa. A'a, kada gyara. Kada Allah mai baka sa'a ka gyara.
Amin.
Ko oho. To wayannan duka baki ɗaya mala'ikun nan gaba ɗaya da girman su, kowanne daga cikin ku kuma akwai mala'iku biyu. Ga Munkar wa Nakir. An ce guduma, Muhammad, wanda Munkaru zai riƙa, wanda yake cikin ramin kabari zai duki mushriki kafiri dan bid'a da shi. Ya ce, "Man rabbuka?" Ya ce, "Ha ha la adri. Man rabbuka? Ha ha la adri. Man rabbuka? Ha ha la adri." In an ce sunan manzo Allah, ya ce, "Sami'tu nasa yaquluna." Na ji mutane na cewa Muhammad, Muhammad, ni ma na faɗi. To kowanne daga cikin ya ce ban sani ba, ban sani ba, mala'ika Munkar wa Nakir zai cire hamman nan haka, shai dake shi da shi kwas. She ya yi kasa na bakwai. She ya ce ma kasa ta ɓoye shi, ta a ba ni kake girman kai kaina ba. To wannan Muhammad nan da mala'ikan nan zai bugi wannan bawan Allah nan da shi. Ya tabbata cikin hadisi, mutane da ke taruwa Mina duka baki ɗaya, in an ajiye an ce su daga shi ya motsa, bai motsuwa. Amma mala'ika zai daga shi haka ya buga kafiri da shi. Wayan ga duka da nake ta fama muku bayanan ga, Allah ya ce dukkan su baki ɗaya, ni wal mala'ikatu duka suna yi mani Allah sujada. Yakhafuna rabbahum. Sa'annan kuma suna tsoron ni Allah. Min fawqihim, wanda yake shi yake saman su, yake saman su da zatinsa da ikonsa. Yana sama da zatinsa da iko. Wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah ce sun fi ku ƙarfi, sun fi ku girma, sun fi ku, sun fi ku, sun fi ku, amma in na ce su yi, suna yi. Kun na ce ku yi, kuna karambani, su ba su karambani. Ba ran da Jibrilu ya duba karfinsa da kyansa ya ki bautan Allah. Akwai shi? Ba shi. Amma kai nan an ce kai wani abu, sai ka ji wato wallahi maluma ma sun ce kai wanga malami ma ya fai. Malaika ba ruwan shi. In ya ji an ce a yi abu da aka ce usjudu li Adam, sha Allah ce fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'un. Dukkan su suka yi sujada illa Iblisa. Sai shaidan.
Shedan mai salatul fati.
Allahu Akbar.
Shi kadai yake yi. Shi kadai yake yi. Tamani da kai an ce a yi, wani ma ya san gaskiyan, amma tun da wani ke faɗi bai ji, tun da wani ke faɗi bai ji, tun da maganar Daru Hadisi ya fito, ko dan Daru Hadisi ya ce tun da ba Daru Hadisi ya fito ba, ko ahli sunna ce tun da ahli sunnan kaza ne, ko kuma yanzu ahli sunna an rabu biyu, in dai ya fito wurin wani ne ba mu aiki da shi. Shi yasa ka ce kungiyanci mugun aiki ne. Shi yasa ku kama ku yi da'awan ko ku damu da kungiyanci, saboda kai wasa duba sun putun ka in a cobweb theory. Sun saka cikin gidan gizo-gizo ka sauro wurin nan kamar economic theory cobweb. Mun san shi ba haka ka sauro wurin, haka aka sauro wurin da kai magana da ka tuna da wani liman baka iyawa ko ne magana ga liman ran shi ya bata. Na taba limamin ga yayi kuskure, shugaba ya kira ni ya ce me yasa? To in baka shiga ba, ba me yasa. Kun gane karatu? In kuma ka shiga ka zama mai ƙarfin hali. Mu muna ciki, muna da ƙarfin hali.
Na gode.
Mu muna ciki, amma ba wanda ya sai tare mu taba dan bid'a, ba wanda ya sashe ikon Allah. Kuma na bar abin yayi loud and clear, ba wanda ya sashe ikon Allah. To shi ne Allah ke gaya muna wayannan mala'ikun nan duk da girman sunan da izan sunan na irin wanda Allah ya ba su da girman halitta da lafiya da irin abubuwan da dami mafi yawa mutum abin babin da ke sa kana wanga abubuwa shi wani kuɗi da lafiya ko? Allah ce ga lafiya, ga kaurin halitta, ga ƙarfin halitta, ga kaza ga, amma na ce su yi ko minti ɗaya bai zuwa shi sun aikata wannan aikin nan. An ce musu ma su je su yi aiki da Annabi Lutu ke ce ba kun zo hallakar da su ba ne, suka ce eh ayi mana, ya ce a'a. Allah ya ce asuba, shi asuba ya kai. Inna maw'idahum as-subh alaysa as-subh biqarib. To ga tambaya nan, ban son manta da tambaya wanga gaba ɗaya, ai ikon Allah ne ko? Me yasa Allah ke bayanin ga gaba ɗaya? Yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Wanda duka da Allah yayi bayani, ni na yi kaza, inuwoyi suna min sujada, duk abin da ke sama da abin da ke kasa suna min sujada, mala'iku ma na sujada, masu takawa ma suna min sujada, kaza da kaza. Me yasa? Ka daga hannu. Na'am. Eh, ai girman wani ga mai bayani girma. Ya nuna girma, ma me yasa ya nuna girma? Na'am.
Saboda mu san kamar shi kadai cancanci.
Saboda mu san shi kadai cancanci bauta.
Allahu Akbar.
Shi yasa yau karatun duk abin da Allah ya nuna ga yanzu za mu gane ma'anan dalilin da yasa yi wanga. Malam Umar, ja mu je.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين. إنما هو إله واحد فإياي فارهبون.
Allahu akbar.
وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون.
Barakallahu fik, ahsana Allahu ilayka. Na'am, ja mu je.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين.
To kaga ai da muka yi magana Allah ya yi ce kaza kaza, inuwa na mai sujada, mala'iku na mai sujada, na sama na yi, na kasa na yi, duk wanda suke takawa a doron kasa suna yi, wani na min kaza, wani na min kaza, sannan na sa su aiki suna yi. She muka ce to Allah wanga me manfan? Ya ce manfan shi ne. Na'am.
وقال الله
She Allah ya ce na'am.
لا تتخذوا إلهين اثنين.
Kan haka nan ka kuriki abin bauta guda biyu. Domin wanda ya wanga abin duka wane ne? A bar shi da kan shafari.
وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين.
Aha. Allah ce ka kuriki abin bauta guda biyu. Kaga da aka ce ilahaini ya isa. Ko ne? Ya tullabul lugha. Kunu ma'i. Da Allah ce ilahaini, ai shi kenan. Abin bauta ne ne? Da an ce ilahun nawa kenan? Ilahaini nawa? Aliha kuma nawa? To, masha Allah. Ka ashe malamin lugha na masallaci.
Ilahun guda, ilahaini biyu, aliha kuma nawa? Da yawa. Sai Allah ce ilahaini. Allah ce la tattakhidhu, kakuriki ilahaini, abin bauta guda biyu. She ya kuma ce ithnaini. Tunda an ce ilahaini, ai shi kenan mun gane biyu ne. To me ya kawo kuma ithnaini? Maluma suka ce littakid, don ya tabbatar maka kaku bautata, kaku riki abin bauta guda biyu kuma biyu.
Na'am.
She muka ce ko Allah ya ce eh, duk wanda ya halittar sama da kasa, da wanda ake ma sujada, da wanda mala'iku ke mai biyayya, da wanda mala'iku ba su saba mai, da duk waɗanda ke takawa a doron kasa, biyu ne ko guda? Na'am.
إنما هو إله واحد.
Abin sani kawai, abin bauta guda ɗaya ne kawai, ba biyu ba ne. La tattakhidhu ilahayn ithnayn. Abin bauta wanda za ce ma Allah, wanda ya fi ƙarfin kowa, wanda ya cancanci a bautata mai, guda ɗaya ne sam, guda ɗaya ne, shi kaɗai ne tilo.
Na'am.
Shi kaɗai, ba biyu ba ne, guda. To shi malama suka ce ya aka ce biyu? An gaya maka biyu ne saboda uku bala'i ne, biyar bala'i ne, shida bala'i ne. In dai biyu problem ne, ashe me uku ma menene? La tattakhidhu ilahayn ithnayn, ka kuriki abin bauta guda biyu. Innama huwa ilahun wahid, abin sani kawai abin bauta, ilah ai bi ma'ana al-ma'bud, abin bauta kuma me na gaskiya, domin ana bautata ma waɗansu kan karya. Eh, akwai wanda ake mai da su kamar wanda aka ce mai in an gan shi an ga Allah ne, zan tambaye ku, Allah ne? Amma wanda ya ce mai in an gan shi an gan shi an ga Allah na, ai ya mai da shi Allah. Amma maganan gaskiya, da shi da wanda ya faɗin da mu mun san karya ne.
Na'am.
Ko dai shi ya san karya ne, wanda ya faɗin ma munafuki ne, makaryaci ne. Mu kuma da ba mu yadda ba ma mun san karya ne. Kowa kuma ya san me karya ne. Shi yasa Allah ce innama, abin sani. Me yasa Allah ce innama? Saboda waye halitti sama, waye kasa, wa inuwowi ke mai sujada, wa ne wa mala'iku ke mai biyayya bayan Allah, wa ke da duniya da lahira? Shi yasa in shi ne Allah, ashe abin bauta shi kadai ne.
Na'am.
Shi kadai ne. Shi yasa Ubangiji Allah subhanahu wataala na gaya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zalika mimma auha ilayka rabbuka min al-hikma ولا تجعل مع الله إلها آخر سمي فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. Ubangiji Allah subhanahu wataala na gyara Annabi Muhammad, la taj'al ma'a Allah ilahan akhar, ka kai wasa ka hada wani da Allah, wani abin bauta na daban da Allah. In kai haka tulqa, za a jefa ka wutan jahannama, maluman, abin zarge. Shi yasa jahannama an yi ta ne don mushrikai, an yi ta ne don kafirai, an yi ta ne don masu hada mutane da Allah. Shi yasa Allah ce la tattakhidhu, Annabi Isa ba Allah ba ne, ni kadai ne. La tattakhidhu Lata da Uzza da Hubal ba alloli ba ne ne, ni kadai ne. La tattakhidhu ilahayn ithnayn, antuwa ba Allah ba ne, ni kadai ne. La tattakhidhu ilahayn ithnayn, iroko ba Allah ba ne, ni kadai ne. La tattakhidhu ilahayn ithnayn, Shehu Tijani ba Allah ba ne. La tattakhidhu ilahayn ithnayn, Shehu Ibrahim ba Allah ba ne. To wane ne Allah? Innama huwa ilahun wahid, abin bauta Allah guda ɗaya ne kawai. Shine wa? Ilahukum ilahun wahid wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Wane ne Allah? Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Allahu Akbar.
La tattakhidhu ilahayn ithnayn. Ni na fi ƙarfin kowa, ba hada ni hatta misali, ba misali da Allah. Laisa kamithlihi shay, ba bai da misali, ba iya kwatanta wani da Allah sam. Bai yiwa za ka yi kwatance ka ɗauko wani bawan Allah kana kwatantawa da Allah, bai yi. Shi yasa Allah ke gaya da Annabi Muhammad ya ce bawana ya zage ni.
Bawana ya zage ni, na halice su suna zagi na, suna cin mutunci na. Ya Allah, ya za ya zage ka? Ya ce na riki da, na fi ƙarfin riki da. Cewa Allah ya riki da, Allah na da da. Don Allah yanzu an ce maka kana da da, problem ne? In ma an ce maka baka da shi, shine problem ko? Shi Allah ya ce ni a ce min ina da da, an zage ni. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا. Kan haka تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. Ya suke? إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Allahu Akbar.
A ce Allah na da da, Allah ce zagi ne, cin mutunci ne, na fi ƙarfin wannan. To in dai an ce Allah na da da, zagi ne, she a ce Salatul Fati ɗaya yana misiltuwa da maganar Allah so 6,000, akwai zagi da ya kai wannan? To an zagi Allah, mutane kuma shi kuna dariya. In dai an ce Annabi Isa dan Allah, takadu samawati yatafattarna min wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibalu hadda, lafiya, an da'u lirrahmani walada. Cewa Annabi Isa dan Allah ne, sama ta yi hushi, saura kaɗan ta yi me? Ta sassage, ta zubo. Lafiya, ba zallan zubowa ba, ta rusa mutanen duniya. Sannan kuma wa tanshaqqul ard, kasa kuma, kasa ita kuma ta yi me? Ta yayyage. Wa takhirru aljibalu hadda, duwatsu, mountains, volcano su narke, su shigo su narka mutane. Wato sama da dai zo, kasa kuma ta yage, duwatsu kuma su zo su crash wanda suka ce Allah na da da. To ina wanda suka ce in Muhammad Salatul Fati guda, misalin shi shine falalan maganan Allah so 6,000. Shi yasa kafircin Tijjaniya ya fi kafircin Nasara.
Allahu Akbar. Tabbas.
Kafircin Tijjaniya ya fi kafirci me? Ya fi kafircin Nasara. Kaga kun shiru. Da yake ku da su ke shiga kuna fita. Shi yasa kunna kun kai matsayin da in wani na kusa da ku baya ce mai arne. Kuna da lansisi, in dai kuna ci kuna sha da wani. Baya ce da mai shi.
Arne. Allahu Akbar.
Manya, manya, manya. Manya wanda saboda abokanku ne. Rafani na ne, yanzu ma kai da shi ka ci tuwo ka zo. Shi yasa ana magana shi yana baka mamaki, to zan ga ko kai ba kowa ba ne. Balantana wanda ka ci tuwo da shi. Duba darajar mu duka ne mu daraja Allah. Hatta ni da ku, hatta ni da ku. Wanda ya daraja, wanda ya rena ka, wani abu ne wurinka. Ko ya girman mutum yake, in ya rena ka ba kowa ba ne wurinka. To haka nike son ka gane, ko ya rafaninka yake, in ya rena Allah dan iska ne. Ko ya babanki yake, in ya rena Allah, kai da ubanki duka ɗan iska ne.
Allahu Akbar.
Shi yasa ku bar kai kanku matsayin da, wato tunda kuna alaka ko mutane na cikin unguwanku, ko su yi ma Allah komi, saboda ku ba komi ba ne. Kaji manya. Kaji manya. Har wannan cewa wanda muke kallon su gari, mu mutum su yan bid'a. Kaiwa? Ai ba kai ke ce musu ba, kitabu wa sunna ke determine who is a mubtadi. Who the hell are you? Wa'ansu ma sun ce, innama kunna nakhudu wa nal'ab. Ko ba ka? Shi Allah ce, abillah. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. Da Allah, da ayoyinsa, da manzonsa, kun rasa abin da za ku yi wasa, da ku yi misalai. Har ka kawo ga shaidan ga Allah. Sunan Allah ladan da zai baka bai kai wanda sunan shaidan zai baka. Kai, amma kai ne ba, kai mushriki ne, kai kafiri ne, kai dan bid'a ne, kuma kai wawa ne sosai. Wallahi babban wawa ne.
Wawa, wawa, ga kafirci, ga shirka, ga bid'a, ga wauta, ga hauka, ga iya shege. Shi sa gashi na Allah ya yi shi kaman itacen kwadu. Wai sunan Allah, in ka ce Allah, lada 40, na shaidan kuma 70. Oh, yanzu kai ka gano. Ka ga magana misalin shiga tun da aka yi duniya har yau ba wanda ya taɓa ga misali. Shaidan iska kawai. Shi mu ma muka kawo wurin sunan Allah na kalamullah, wurin sunan shaidan nan Salatul Fati.
Ya shiga. Allahu Akbar.
Sannan wawaye ko na bin sa. Na bin sa. Har wai ya zo ya yi karatu ya kare, in ya wuce. Ya zo ya yi kafirci. Kuka taimaka ma kafiri arne. Ya zo ya ci mutuncin Allah. To abin da nake son mu gane shine, in dai an ce Annabi Isa dan Allah, yanzu sama da kasa, takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada. To ashe ran da kuma ake cewa, ku kuka ce, wai an ce Shehu Tijani ya ce kaman Salatul Fati yana darajar Qur'ani so 6,000, ku kuka faɗi? Ce eh, Shehu ya faɗi. Ashe wannan lokacin nan, muna bayani, wannan lokacin nan sama da kasa inda sun same shi ne da su yi. Amma Allah ya ce, wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Dalili kenan, dalili kenan. Aka samu ƴaƴan musulmai har suna jinjina wanga magana. Shi yasa da Allah ya kare bayanin, awalam ya, in kun lura wanga ayan ga fa, mu koma tun baya, wa alqa fil ardi rawasiya, huwa alladhi sakhkhara al bahra litakulu minhu lahman tariya wa tastakhriju minhu hilyatan talbasunaha wa tara al fulka mawakhira fihi wa litabtagu min fadli wa la'allakum tashkurun. Wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa anhara, sai me? Wa subulan la'allakum tahtadun wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Karshen maganan duka ne ya zo ya gaya mana, wa qala Allah la tattakhidhu ilahayn ithnayn. Kan ku riki abin bauta guda biyu, saboda ni na yi ka, ni na kawo ka, ni na baka lafiyarka, ni na baka matanka, ni na baka arzikinka, iliminka ni na baka, ni na gina, ni Kumashi nawa ne, kasan Kumashi nawa ne, gidajen nawa ne, na baku mata, na baku ƴaƴa, na baku arziki, na rufa muku asiri, na mutunta wa'ansu, na ba su sarauta. Kan haka ka ku riki wurin godiya wani da ni Allah. An yi adalci ko ba yi adalci? Insha Allah ce, innama huwa ilahun wahid. Abin bauta kurum shine ne ilahun, ko?
Na'am.
Haka ne aya.
Na'am.
Innama huwa ilahun wahid. Ai bi ma'ana abin bauta shine Allah guda ɗaya tilo tak. Sai ce me?
فإياي فارهبون.
Kan haka fa iyaya, ni kaɗai Allah, in dai kuna da wanda za ku ji tsoro, to koma bayan ni Allah ba shi, ka ku ji tsoron kowa, kada kowa ya razana ku. Kaka ji tsoron wani ya iya talauta ka don kada shi kun samu matsala. Kaka ji tsoron wani ya iya hana ka kaza. Kaka ji tsoron wani kana wurin wani aiki, wai saboda wani shugaba ya fushi da kai ka kare naka. Iyaya farhabun. Ka ku ji tsoron kowa. Kai, kaka bari wai don wani na da wani alfarma, in ya samu problem da kai, har gaban ka ya faɗi. Ba ku gani ma, kana iya gaban ka ya faɗi saboda wani ya fushi da kai. Allah ya ce irin wannan gaba ya faɗi, wannan razanan nan, iyaya ni kadai ake tsoro, ka ji tsoron kowa.
Allahu Akbar.
Tafi ka gani, ka ce ban ganin komi, tunda ba kai ka kawo ni ba, Allah ya kawo ni, ban ganin komi, shi alheri. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Ko yaya miji zai kore ki, kace kina ba shi hankuri. Wani ya hankuri, ana na sake ta, ke sai ka ga mata na cewa to ya zan yi? Ba damuwa, Allah ya gura miki da zaki. Tunda ya kiya, tunda ya kiya, kake ji tsoro. Ki me? Ai dama Allah ya ce wa in yatafarraqa, ce yughni Allahu kullam min sa'ati. In kuka rabu, Allah ya ba kowa, Allah ya ba kowa. Wani na Turai, baka mai komi ba, ya ce kai kani nan ga ni da kai ya kare. Ka ce ni da Allah ko ba mu kare ba. Fa iyaya farhabun. Kaka bar wai wani ya baka tsoro, a ce maka kamar wai in Shehu ya yi fushi da kai, to ga wanda ba su da alaka da Shehu sun samu arziki.
Ko ba haka? To, ya aka yi? Yadda aka yi ne, Shehu ba kowa ba ne.
Allahu Akbar.
To, gabanin Shehu ya zo, wa ke ba da arziki? Gabanin malam ya zo, wa ke ba da arziki? Shi yasa Allah na muna nasiha ni da ku baki ɗaya, ya ce da sama da kasa da bayin da arzikin nawa ne, ka ku ji tsoro su, ku ji tsoro na. Ni kadai ne ina da problem da ku za ku, in ni kadai ne in na samu matsala da ku, to kun shiga cikin tashin hankali. Amma banda Allah, banda Allah ba kowa. Allah ce fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Ana tafiya, wasu maluma sun baude, wai to tunda sun baude tafiya, in an baka zo ba an tafiyo ba, kullun na tafiya. Ba wanda za su hadu. Kai, barin jamu kuma, in wani alfarma ma ne, kansu za su ba, ba su baka. Kansu suke ba, wallahi kansu suke ba, ba su baka. Baka gani ma. Baka ji. Sai sa kaka bari ai gungu, ko ana cikin tafiya, samari wasu abokannanka su taru, wasu maka gungu, da kaga an taru maka, tashi cikin dare ka ga ma Allah. Da an taru maka, wani na America zai baka tsoro, wai don bai kai ka, to ka tambaya shi wa ya kai shi? To ka je wurin wanda ya kai shi. Shi wa ya bashi? Ka je wurin wanda ya bashi. Shi sa nan nasihan da Allah ke mani da kai shine fa iyaya, sai ce me? Farhabun. Ku ji tsoron ni kadai, banda ni ka ku yi shakkan kowa, banda ni ka ku ji tsoron kowa, kai banda ni ka ku yadda wani ya yi muku barazana.
Na'am.
Ya gani, sun gani, na ina. Duba Annabi Muhammad, duba Annabi Isa, duba Annabi Ibrahim. Kai bayan Allah, don ku gane yadda Allah yake, ku duba Annabi Musa da Fir'auna. Ya aka yi? فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. Sai ce, قال كلا إن معي ربي سيهدين.
Allahu Akbar.
Fir'auna fa, ba abin da ke da ban tsoro wannan zamanin ya kai Fir'auna. Da Banu Isra'ila suka kalli Fir'auna, sai suka razana, suka ce, ya Musa, Musa, inna lamudrakun. Sun riske mu, mun kare namu, ga Fir'auna, muna zaman zaman mu, ka zo ka shiga tsakanin mu, ka zo ka yi kaza, ka zo ka yi kaza, gashi nan ka ce za mu fita, mun kai bakin ruwan ma ba jirgin ruwa, kuma ga Fir'auna, kuma ka san abin da yake yi, bai tausayi, bai komi. Da Musa ya juya ya duba Fir'auna, ya juya ya duba Banu Isra'ila, ya juya ya kalli wannan ruwan, ya daga kai ya duba sama, ya ce kalla. Kalla bi ma'ana ku bar duk maganar da kuke yi nan. Musa, har yanzu kana da bakin magana? Ya ce eh. Lafiya? Ya ce inna ma'iya rabbi, Allah na na tare da ni. Sayahdin, yanzu yanzu shi ya min mafita. Shi sa da an ce maka kaman ka gani, ka ce kalla inna ma'iya rabbi. Ya baka mamaki, kalla inna ma'iya rabbi. Ka gani, kalla inna ma'iya rabbi. Kai, ya baka, ka ce kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Allah da kanshi muna albishiri, ya ce ba kuɗi, ba ka biya na komi, ba ka biya na komi. Wani ma yanzu haka yana cikin wani ƙungiya, yana ganin kama in yayi wani magana kungiyan sun masa kaza. Fita harkan su, faɗi gaskiya, su matsayin su na Allah ya ba su.
Na'am.
Allah ya ɗaukaka ka, ƙarshe ka ɗauki wannan kana zuwa kana kuma sabotage tafiyar sunna da shi. Allah ya ɗaukaka ka, ya baka arziki, ya tara maka jama'a, ya baka suna, kai ɗaukaka duka da sunan tafiyar sunna. Karshe ka ɗauki duka kana kofan dan bid'a. Da Allah an ci amana ko ba ci amana ba? Sai sa Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu la takhunu Allah war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Wa'lamu annama, shi ce, annama amwalukum wa auladukum fitna. Dukiyan nan, arzikin nan fitina ne. Fitina ne. Fitina ne. Allah na iya ba wani babban matsayi. Malamin sunna yana da'awa ba san shi ba. Kowa bai san shi ba. Shi Allah ya ta ɗaukaka shi, ya ta ɗaukaka shi, shi a fara jin sunan, a fara jin sunan, a fara jin sunan. Shi Allah ya fara bashi iyali, ya bashi iyali, ya bashi iyali, ya bashi arziki, ya bashi arziki. Shi ya zo ya malam ya zo gashi nan ana kallon shi. Yanzu Allah zai gani aikin jiyan nan yayi ko ba zai yi ba.
Allahu Akbar.
Sai kaga yanzu haka da ya samu arziki ya zama mai wayo. Wayon shine Wa'azin bid'a, shirka, wa'azin zafin kai. She je tare ma wa'azin aure. A ta zuwa dina, ana kaza, ana kaza, an la ilaha illallah. Wallahi cin amanar sunna ne. Billahi alazim. To ya Allah, muna roƙonka, irin wanga zamiya Allah ka kiyaye mu da shi. Waɗanda kuma suka zame, Ubangiji Allah ka shiryar da su. Amin. To shine Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yake wanga bayani, yake gaya muna cikin wa qala Allah la tattakhidhu ilahayn ithnayn wa innama huwa ilahun wahid. Yace abin sani ilahun, abin bautatawa da gaskiya, ilahun, Allah ne guda ɗaya. Ai bi ma in an ce ilahun na al-ma'budu bi haqq. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ma'buda bi haqqin illallah. Ba wanda ya cancanci a bautata mai bi haqq, da gaskiya, hakki ne a bautata mai shewa shi Allah. Shi yasa ya ce ilahukum ilahun wahid, abin bautanku ilahun, abin bauta ne, wahidun, guda ɗaya tilo. Wani wuri ya ce la ilaha illahu, babu wani abin bautatawa da gaskiya she shi, huwa ar-rahmanur rahim. Ar-Rahman, duk ra'aman da aka muku da ni'man nan duka shine. Rahim, jin kai. Kai zunubi, zunubin da zai saka cikin bala'i, ka shiga cikin laifin da in asirinka ya bayyana ka kare naka. Kai zina ya rufa maka asiri, ka roki gafara ya yafe, ka fito kuma ya baka arziki, ya baka ci da sha, ya baka lafiya, ya gyara ka. Kayi, kai zina, kai zina, kai zina, kai zina, ku yi zina, ku yi zina, a yi zina, ya rufa asiri, ya yafe, kowa bai gani, bai bar kuma a gani, ya baka arziki, ya rufa muku asiri, ya ɗaukaka muku. Don me? Ya ce abu guda kawai, ku ce ni kadai ne Allah.
Allahu Akbar.
Ga zinan, ga na iya shegen, ga komi, ga shirka da bid'a. Shi sa duk mushrikin da Allah ya sa shi wuta ya cancanci ne. Kai banga barga ba kafirin da zai shiga wuta sai ya daga kai ya ce ma Allah, ka Allah, gaskiya na cancanci. Fa'tarafu bi dhanbihim. Za su ce Allah zai ta duba ne, da an ba su littafi. Oh, gaskiya Allah, wanga ban gyara ba, ni na ce in an gan shi an ga Allah. Gaskiya ni na faɗi. Oh, ni na faɗi. Ana magana kuma na yi girman kai. Kai Allah, ni na ce lalle Salatul Fati na daidai da Qur'ani sau 1000. Ni na faɗi. Ni na zo a Babuwa King City na faɗi. Allah, ni na ce ga shaidan ga Allah. Ni ne. Fa'tarafu bi dhanbihim fasuhqan li ashabis sa'ir. Shaidan iska ya tabbatar. Sannan a wuce da shi. Sannan a wuce da shi. Sai ya confess. Sannan a wuce da shi. Ba wanda zai shiga wuta. Amma ba wanda zai shiga aljanna face ma yana tsoro ya za yi. Sannan Allah ce shiga, na yafe maka.
Allahu Akbar.
Shiga aljanna ranan jin daɗi kenan.
Dole.
Ranan ganin baba, ranan ganin umma, ranan ganin ƴaƴa, ranan ganin kakan kakan kaka. Haka za ta zuwa, ga mata, ga yara, ga wane ne, ana ta runguman juna, ana ta kaza, ana.
Allahu Akbar.
Babanka ya mutu 20 years. Gashi nan ya taso kana kallon shi ga ka ga kakan shi, kaji wani kakanka na uku, na biyar, na shida. Ga wanga, ga wannan, ga wannan. Za ka daga kai can ga manzon Allah. Za ka ga ga su Annabi Yusuf, ga Annabi Sulaiman, ga Zakariya, ga Yahya, ga Annabi Ibrahim, ga Annabi Adam, ga su Abubakar, ga su Umar, ga su wane ne. Kana kallo ga matanka, ga yaranka.
Allahu Akbar.
Sannan kuma ka ga su wanga a ce, wanga a ce hurul ini kenan. Ka amsalil lu'lu'il maknun. Zaka mutu, an yanka kafa guda, ka tashi ga kafa. Ka gaji sannan ka mutu, kidney ya kashe ka, kurku na zuciya ya kashe ka, diabetes ya kashe ka, heart attack ya kashe ka, cancer ya kashe ka, ka tashi ga ka nan daram.
Allahu Akbar.
Na cancer, cancer ya gudu.
Dole.
Na kaza kaza ya gudu.
Malam, kana kallo ga abokai, ga 'yan waye, ga gidan kwana, ga arziki, ga wadata, ga abincin ci, ga ruwan giya, ga ruwan zuma, ga ruwan madara, ga ruwan ruwa. Sa'an nan kuma ga sunna. Ka shiga nan ka fita, ka shiga can ka fita, ka shiga nan ka fita, ka shiga can ka fita.
Allah ba da lafiya.
Sa'an nan gashi zai haka ya haka shi, Allah ya ce to gani nan ni kuma Allah. Shi kenan.
Allah gwada muna. Allah sa mu.
Ba ka samu gargashe da tauhidi. Amma duk wanda ce Salatul Fatihi na daidai da Qur'ani sau 6,000, wallahi mushriki ne, arne ne, tsinanne ne, kuma Allah tsine masa.
Allahu Akbar.
To shi yasa Allah ba kwatanta shi da kowa. Ka ɗauki magana wani kada kwatanta da na Allah. Dauki maganar Shehu Tijani da Shehu Ibrahim ka kwatanta. Ko ba ka ba? Ko ka ɗauki na ubanka ka kwatanta da wani bawan ubanka. Amma har ka ɗauko ka fita da Shehu wurin Muhammadu Bakari ka ta tafiya fi haka ka wurin Allah. Kai, wallahi kai tsinanne ne. Kai tsinanne ne. Shehu Ibrahim ma ko Shehu Tijani da ya faɗi shi ma tsinanne ne. Ai duk wanda ya taba Allah tsinanne ne.
Allah kara ma lafiya.
Sai kurun haka za ta kai Allah ce da ni Allah laisa kamithlihi shay. Ni Allah ban da misali, ba shi ba misali da ni ta ko ina na, wurin halitta na, wurin zati na, magana na, ban da misali. Kai, manzo Allah ce maganan Allah, fifikon maganan Allah da fifikon maganan bayi kamar fifikon Allah ne da bayinsa. Allah ya fi ƙarfin bayi, haka kuma maganar shi ya fi ƙarfin da bayinsa. Haka manzo Allah ya faɗi. Amma Shehu Tijani yayin wanga rashin kunya. Kisa ni ban taba ganin tsinanne kamar wannan, kamar abin da Amadu Tijani ba. Wallahi, wallahi tsinanne ne. Ana faɗi yana kuna kun shiru.
Allahu Akbar.
Kuna ku bar mana kurmu mu azaba ko. To shine Allah ya cewa la tattakhidhu ilahayn ithnayn innama huwa ilahun wahid. Sai ce fa iyaya farhabun. Ni kada ku ji tsoro na, ka ku ji tsoron kowa. Shi yasa zan gaya muku, ka ku bar kowa ya razana ku, ka ku bar kowa ya ba ku tsoro. Duba duk abin da ya fita cikin rayuwanka, tashi cikin dare ka yi kuka ka gaya ma Allah. Duk abin da ya fita cikin rayuwanka, zan tambaye ka, abin da ya fita cikin rayuwanka nan, waye kawo cikin rayuwanka?
Allah.
Waye baka? Tunda ya fita koma wurin Allah. In alheri ne, Allah ya dawo da shi. In ba alheri ba ne, Allah zai raba ka da shi sam. Ku bar tsoron mutane, ku bar shakkan mutane, ku bar ana muku barazana. To Allah da kanshi ya ce fa iyaya farhabun, abi mana innama huwa ilahun wahid wa dhalika al-ilah huwa ana. Abin bautatawa guda ɗaya ne, wannan abin bautatawan nan shine ni. Wane ne? Allah. Ya ce kan haka ku ji tsoron ni kare, ni ke da ban tsoro. Domin in zan fito maka ta inda, in zan baka tsoro, shan fito maka ta inda baka zata ba. Ai kun ga Allah nan can, Allah ya ce can can da muke gangarowa, ya ce au ya'khudhahum ala takhawufin fa inna rabbakum la ra'ufur rahim. Zai kama ka ya jefa maka da tsoro. In kuka kibin Allah, shi ya jefa muku da tsoro, ba ku da kwanciyar hankali fa. Kamar Najeriya ka yanzu aka ba da kwanciyar hankali. Kun samu yasa? Duba kamar hanyar Abuja da Kaduna ba kyau. Kana bi na Fulani zai kama ka. Boko, to kaji Boko baya fito, tsoro, kowa na tsoro ga Boko. Zamfara, Kano, daga can Zamfara kenan ko Sokoto, Sokoto, haka ake kama mutane, haka ake kama mutane, kowa na tsoro. Yanzu aka fili ake tawa shi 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 shi, ana fili kasa, an tare kasa. Mutane kenan, dan wanka mutum kenan. Haka ake kama mutane. A ce shi an kawo 60 million naira, shi an ce an kawo 100 million naira, shi an yi kaza, an yi kaza. Shi ne Allah ce au ya'khudhuhum ala takhawuf. Maluma na tsoro, sarakai na tsoro, ministoci na tsoro, parliamentarians na tsoro, senators na tsoro, kowa ma, talakawa ma na tsoro. Lafiya, je ka duba shirka, shirkan da ke wurin. Wani ya ce in ma manzo Allah ya taso yanzu cikin maulidin da zai zo ya yi wani abu, shi an tattake shi. Kana ji Allah ya ƙyale ku?
Ga wani na cewa wai Salatul Fati yana daidai da Qur'ani sau 6,000, yana Bauchi. Kuna ji Allah ya ƙyale ku? Aw ya'khudhuhum ala takhawuf. Takhawuf. Ko shi yana tsoro, bai bi hanyar nan don an kama shi. To inda shi za a kama ma a kona, ya ba ka da magana ya kare.
Allahu Akbar.
Amma bai bin hanya. Allah ba shi dama, bi hanyar ka ta Salatul Fati, kana bin hanya. To shine Allah ce fa iyaya farhabun, ku ji tsoron ni kadai. Abin da sa na ce ku ji tsoron ni kadai, saboda me?
وله ما في السماوات والأرض.
Mulkan wa milkan wa khalqan wa tadbiran wa tasrifan wa abida. Walahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Sarautan sama da kasa nashi ne. Shine mai sarauta, shine mai iko, shine abin nashi, shi ke sarrafa wannan abin. Kai, ba wanda ke taimakon Allah cikin sarrafawa. Shi ke dabbarawa, shi ke sarrafawa, sarautar nashi ne duka, shi kade. Ya ce shi sa na ce ku ji tsoron ni kade. Bi ma'ana arzikin da ke ciki na wane ne? Lafiyan da ke ciki na wane ne? Shi sa shi ya ce lahu ma fi, fa iyaya farhabun. Sai fa iyaya farhabun. Shi muka ce Allah ya ce lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, nawa ne. Milkan wa khalqan wa tadbiran wa tasrifan, sannan me? Wa taqdira. Duka nawa ne, ni kade, ni ke sarrafawa. Ni na yi sama, ni na yi kasa. America da kuke nema nawa ne. England nawa ne. Europe nawa ne. Ghana nawa ne. Arzikin da ke ciki duka nawa ne. Shi yasa in da ku ji tsoron wani, ku ji tsoro na. Jin tsoro na kurun na iya mallaka maka arziki. Wallahi, in ka ji tsoron Allah, lada ake zana maka. Yanzu haka in ka ji wani abu game da Allah ka razana, ana zana maka lada. Saboda ibada ne. Ibada ne. Tsoron Allah, ladan shi kurun na iya ja maka lafiya da arziki. Sai ce lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Sai ce me?
وله الدين واصبا.
Ikon Allah. Sai ce walahu dinu wasiba. Addinin nawa ne ni kade. Nawa ne ni kade. Wasaba yasibu wusuban dama wa thabata. Ai bi ma'ana walahu dinu wasiban, addini dawwamamme bai sake wa har tashin kiyama. Addinin da na saukon ga Allah ce nawa ne, ba kowa ciki. Ni ke shar'antawa, ni ke cewa haram in ce halali, ni ke cewa ayi in hana, ni ke cewa ayi sallah, ni ke cewa ayi zakka, ni ke cewa ayi haji, ni ke cewa ayi umra, ni ke cewa ayi kaza. Bayan an kare nan, ni ke cewa lada kaza kaza ne, sallah na da lada kaza, azumi na da lada kaza, zakka na da lada kaza, abu na da lada kaza. Banda ni ba wanda ke da wannan. Yasa ba wanda ke ba da falala she wa? She Allah. Yasa duk wanda ya ce maka abu kaza na da lada kaza, ya kamata a samu me? A samu dalili daga Allah.
Na'am.
Shi yasa muka gaya muku, muka ce shan rubutu aikin banza ne. Domin Allah bai shar'anta ba, manzo Allah bai shar'anta ba, menene amfanin shi? Amfanin shi shine aikin banza. Rike carbi bai da amfani. Rike carbi cin gyaran manzon Allah ne. Domin ya ce kai haka, kai haka, kai haka, sai ka ce na haka hakan gan nan ni ban ganewa. Shi dai na haka haka. Wata bauyan Allah ta zo nan jiya. Sai to ta ce, malam, ɗana talibin Darul Hadisi ne. Ni kuma kullum ina riƙa carbi ina tasbihi. Malam, ba kyau, yana buga min wuta gida. Ya ce min in ban bar rikawa ba na shiga wuta. Sai na ce bai dai kai shiga wuta ba. Rika shi kurum. Rika shi kurum bai sa ki shiga wuta. Rika shi da ya ce in baki ajiye ba kin shiga ta, riƙa shi bid'a ne. Amma ba bid'an da ke kafirtar da mutum ba. To amma ga tambaya na. Shi na ce hajiya, ta ce eh. Shi na ce, shi ta ce malam wallahi ni abin shi na riƙa shi in yi in gane. Na ce to bari miki wani bayani. Shi na ce kin ga Ummu Salama, manzo Allah ya taba zuwa ya iske ta, ta tara duwatsu, ɗaya daga cikin matansa tana kirge-kirge da shi, tana lissafin tasbihin ga shi. Manzo Allah ya ce Ummu Salama, zan nuna miki abin da yafi wannan. Shine ki doki hannu yasunki ki subhanallah, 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 subhanallah. Shi manzo Allah ya ce kin ga wannan subhanallah da kike da yasun, kin ga mustantaqat, ranar tashin alkiyama da su yi magana su miki shaidan wanga aikin.
Ai da manzo Allah ya iya bar Ummu Salama kan wa. Ki sa kawo wannan ya buge me? Ya buge wancan kenan. Shi na ce, amma kin ga carbin nan ya fito wurin masu kwalkwali 'yan Buda, 'yan masu bautan turu jiya, wurin su ya fito. Shi yanzu ga na 'yan Buda, ga na manzo Allah. She kika ce ba ki gane na manzo Allah, she na Buda. Ta ce malam, wallahi daga yau ma na yar. Ta ce na manzo Allah ya fi sauƙi. To kai kuma kaka ce mata ta shiga wuta. Ya debo da zafi.
Da ya faɗi aka ta zo.
Eh?
Da ya faɗi ta zo.
To, in ji Malam Musa, wadda ta ji zafi ai ta zo. To shi sa, ai shi sa muke bayanin Sharh Sunna don ku gane. Mun zo mu kai abin da ke zama kafirci. Akwai kafirci, akwai kafiri. Mutum na iya kafirci amma ba kafiri ba ne. Mun gane ko? Ina jin na sha baku misalan da yawa, kamar wanda ya ce, "Ya Allah, ni ne Allah, kai ne bawa." Kaga wannan kafirci ne. Amma wanda ya faɗi kafiri ne? A'a, da aka mai bayani, ka ce kaza, ce, "A, ba haka nake nufi ba." To ka gani yanzu ya dawo, ya yi kafirci amma ba kafiri ba ne, ya dawo musulminsa. Amma da aka yi bayani, ga ka ce Allah ne bawa fa, kai ne Allah, ya ce haka nake nufi. Yanzu ya sunan shi?
Allahu Akbar.
Simple, kun gane? Shi yasa mutum na iya yi bid'a amma ba dan bid'a ba ne. She bayan da yayi bid'an nan aka mai bayani ya kiyaye dage ya zama mai dan bid'a. Mutum na iya yin shirka amma ba mushriki ba ne. Mun gane ko? She bayan da yayi shirkan nan in aka yi bayani da hujjoji, shi yasa mushrikan duniya da kafiran duniya da Allah bai ci su bata ba, Allah bai kama su ba, she da yayi me? Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Shi yasa ana aika dan aike ne. Shi yasa maluman sunna na ɗan aike kenan. An gaya maka Salatul Fati ga bala'insa. Kullum ana faɗi, ka kiya kana kai, kai dan bid'a ne, kai mushriki ne. Shi yasa Salatul Fati ne yana depend yadda kowa ya riƙa shi. Akwai wanda shi yana dan yin salatin ne kurum. To wannan bid'a ne. Domin Salatul Fati da kanshi yana ka kirgo shi da ma'anan shi cikin littattafan sufiya. Hatta Allahumma salli ala Muhammadin na ba manzo Allah ba ne, da Muhammadul Bakari ne. Shi yasa salatin da kanshi tsinannen salati ne. Duk ran da kuka ce kuka auna Salatul Fati da Qur'ani, na kama tsine mai kenan. Hadihi bitilka. To shi yasa bayan Allah da Ubangiji Allah ce walahu dinu wasiba. Addin huna bi ma'ana din. Addini na Allah ne, ba na kowa ba ne. Inna dina inda Allahi al-Islam. Allah ce ni kadai ke da addini. Shi yasa kowa ya ce maka wanga addinin abu kaza, ka tambaye shi dalili gare ni. Ka ce ba ni dalili daga Allah. Kun gane karatu? An ce maka rubutu, ce ba ni dalili. An ce maka carbi, ba ni dalili. An ce maka maulidi, ba ni dalili. An ce Salatul Fati, ba ni dalili. In ba dalili, aikin banza ne. Walahu dinu wasiban, wasiban, ashe sa na kawo wasiban na wasaba yasibu wusuban bi ma'ana dama wala daba. Bi ma'ana addini wasiba, dawwamammen addini. Addinin nan da na sauko ma manzo Allah nan dawwamamme ne har ranar tashi alkiyama. Zamani da wayo da girma da kabila bai sake shi. Ba wani kabilanci da bai sake addini. Kumasanci bai sake addini. Bai yiwuwa wai don kuna Najeriya, kun kai wani lokaci, kun kai wani zamani, wannan innovation kun nan ya sake addini. Addini wasiba. Addini bai sakewa, yadda yake haka yake tun zamanin manzo Allah tashin kiyama. Yasa bai yiwuwa cikin tafiyan ga, "Salamu alaikum Anas, Allah zo mu zauna yanzu, ka san kuma shi wayewa ya zo inda aka kai. To malam Alhaji, me kake nufi? Tafiyan mu nan ya kamata mu duba mu sake." To shine Allah ce addini, walahu dinu wasiba, bai sakewa. Bai yiwuwa kana Ghana addini daban, ka kai America ya sake. Kun gane ku? Ku kai America, she ku zama wasu musulmai daban. Duk wani mace na iya sa, tana sa abaya, tana kai America, she ta sa jeans da riga, ta daura jiko kanta. Bi ma'ana addinin nan community America ya sake mata me? Allah ce addini wasiba fi kulli makanin wa fi kulli shay. Kana America, kana Ghana, kana England, kana London, kana Europe, kana Saudiya, kana Nalilgu, kana Pusiga, kana Togo, kana abin nan ya sunan shi, Burkina, addinu wasiba. Addini bai sakewa. Wayonka bai sake addini. Organization ku bai sake addini. Sabon samari da sabon wayo bai sake addini. Yanzu mun kai lokaci ba kai ko ina ba, ka zama wawa.
Na'am.
Amma ba kai ko ina ba, addini yana me inda yake. Domin Qur'ani da ka ganin nan, Allah ce la in ijtama'at al-insu wal jin ala an ya'tu bi mithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bi mithli walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Aunan wa musanidan. Ko da za ku taimaka ma juna, kuna isnadin juna, bai sakewa, addini bai sakewa. In kaga ka kai America ka sake, ka zama dan iska.
Na'am.
Domin mun ga Amerikawa, haifaffu Amerikawa, farare da bakake, da sun gane addini suna sa a baya ne su rufe jikinsu. To ya ke Amerika ya sake ki? Ke ne ba addinin ba ne, ke ne kuma ba Amerika ba ne. Domin Amerikawa sosai wallahi har bid'a ma ba su yi. In za su shiga addinin ya karanta ya gane sannan ya shigo. Shi yasa yana da wahala ka ji wa an samu masallacin Amerika ana Tijaniya. Ba Tijaniya cikin masallacin fararen Amerika, shere bakaken Ghana da Najeriya.
Wayyo Allah.
Wurin ake tijaniyanci, su ta shirme, su ta shirme. Amerikawa sosai wanda suka karɓi sunna da su yi taro maza daban mata daban. Amma mu da muka je wurin shi mu ga maza da mata muna yi ma Allah fito na fito da rashin kunya. Wala dinu wasiba. Tafsiru min tafasir wa tafsir yaqul وله ما في السماوات وما في الأرض وله الدين واصبا. الدين هنا بمعنى الطاعة. وله الدين واصبا ya ce الدين هنا بمعنى الطاعة. Biyayya nashi ne shi kadai har tutur. Ai can addini nan ya ce addini bi ma'ana ta'a, ai bi ma'ana lahu, sama da kasa da abin da ke ciki na Allah ne. Shi ce kan haka walahu ad-dinu wasiba, ai at-ta'a li, li, li ana fakat. Tunda ni ke da sama da kasa, biyayya bai ma kowa she ni. In ka fara kuma tutur baka bari. Allah ka kama bin shi kenan, baka da inda lokacin da zaka kai ka ce baka bin Allah. Tafsir min at-tafasir wa tafsir yaqul wa lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard wa lahu ad-din wasiba, ay bi ma'ana al-inqiyad. Al-inqiyad, biyayya na Allah ne shi kadai, ba bin kowa, ba sallama ma kowa, shewa shi Allah shi kadai. Wasiban tutur. وله الدين واصبا. تفسير من التفاسير، والتفسير يقول الدين بمعنى الجزاء. وله ما في السماوات وما في الأرض وله الدين واصبا، أي وله الجزاء، بمعنى in an tashi alkiyama sakayya na shi kadai ne. In ya saka maka kuma tutur ne. Kun gane ko? In ya saka maka me tutur, wani ya ce ya manan shi. In ya ba dan aljanna, aljanna daɗi ne har ƙarshe. In ya ba kafiri wuta kuma jahannama ne har ƙarshe, ba wanda zai tare. Kamar misali in ya kai mu aljanna, Allah ya kai mu aljanna.
Amin.
Sai ya baka mata, ya baka abinci, ya baka, ya baka, ka kama jin daɗi kenan, wasiban tutur.
Na'am.
Kisa bai yiwa wai kana tsoro gobe ka tashi matarka ta gudu.
Wayyo Allah. Sise.
Matarka ba ta kallon kowa, matarka ba ta fira da kowa, matarka ba ta sauraron kowa, ba ta bata maka rai.
Sam.
Biyayya ne kan biyayya. Mijinki kuma bai kallon kowa, she ke kare.
Sise.
Bai kawo miki kowa kuma, ke da shi ne kawai. Cikin aljanna ba kishiya.
Sise.
Kowa tana zaman kanta ne. Kina zaman kanki, hurul ain na zaman kanki, ba kishiya. Ba su gane ba.
Allahu Akbar.
Sun ce to malam ya manan shi, tunda akwai su akwai mu. Ba abin da ake ce ma kishi kan a shiga aljanna ya mutu.
Na'am.
Walahu ad-din wasiba, giya giya tutur. Walahu ad-din wasiba, matan jin daɗi na aljanna tutur. Walahu ad-din wasiba, zuma tutur, komi tutur tutur tutur, bai yankewa. Sannan wutan jahannama kafirai.
Tutur.
Walahu ad-din wasiba, sakayyan Fir'auna bai yi a ce wutan Fir'auna an kai wani lokaci ya bar shan azaba, wasiban tutur. Abu Lahab tutur, Fir'auna tutur. Walahu ad-din wasiba afa ghayra Allahi tattaqun. Shi ma tafsir min tafasir wa tafsir yaqul.
Sise.
Shi Allah ce na'am Malam Musa.
أفغير الله تتقون؟
Su'alun fihi inkar. Afa ghayra Allahi tattaqun. Yanzu wanga Allah ga kun je kuna jin tsoron wani koma bayan shi?
Wannan ke nuna duk wanda ke wanga bai da hankali. Mai sama da kasa, mai addini, wanda za mai biyayya, mai sakayya duniya da lahira, ka je kana bin wani banda shi. Sha Allah ke cewa, afa ghayra Allahi tattaqun. In ma kun ji tsoro, kun je ku bar wanga Allah, ku bar mai wanga duka, ka je kana bin wani. Misali wa misali, misali zan muku. Walillahi mathalul a'la, mun kuskure kuma Allah ya yafe muna. Yanzu don Allah, kaman kana cikin gwamnati yanzu, ai John Mahama ne president. Yanzu she John Mahama na bayan ka, she kana tsoron MCE. Kana da John Mahama, yana ya kira kai, ce, "A wani na jima ba da jin kawo." Ko? Yana ya kira ka, kai da shi kuna shiga kuna fita. She MCE ya baka tsoro. A kai, assemblyman. Kaga kai da kanka ba kai, in iko ne cikin kasan Ghana, wa ke da iko?
John Mahama.
Shi ma zai ji tsoron ka ba kai ba. Yanzu mai sama da kasa, Allah ke da sama da kasa, shi ke da komai. Sai ka je kana bin bawan Allah, kana tsoron bawan Allah kan Allah. Har wai kana shakkan ma kaka bata ma wani bawan Allah rai saboda Allah. Akwai waɗanda suna bid'o'in ga, suna shiga cikin hakkin Allah ne saboda kasu bata ma bayin Allah rai, kuma sun taba Allah. Allah kiyaye mu da wanga abin. To shine Allah ke cewa, وله ما في السماوات وما في الأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون. Shi ce, وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون. Malam Umar, ja mu je.
وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون.
Ikon Allah.
ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون.
Na'am.
ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون.
Ikon Allah.
ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم.
تالله.
تالله لتسألن عما كنتم تفترون. ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا، ظل وجهه مسودا وهو كظيم. يتوارى من القوم من سوء ما بشر به، أيمسكه على هون أم يدسه في التراب، ألا ساء ما يحكمون. للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم. ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. ويجعلون لله ما يكرهون.
Ikon Allah.
وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى. لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون. تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم. وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Allahu akbar. Wallahi akwai ayoyi daban-daban da mun karanta, alhamdulillah, sai ka ji kamar baka taba jin magana Allah kamar wannan ayan ba, kamar magana da zai razana ka, magana da zai baka mamaki, maganan da zai kara nuna maka wane ne Allah, maganan da kuma zai bari kai mamakin Allah. Akwai ayoyi daban-daban. To amma akwai wata aya ta bani mamaki cikin wanga sura da Ubangiji Allah ya fara cewa wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Takdirin shine ai wa ma yaku bikum min ni'ma fa min Allah. Allah ce duk ni'ima, ba wani ni'ima da aka tama ni'ima, ni'iman da kanshi suna da duk ni'iman da aka yi duniya ko aka taba yi ko yanzu yana nan, ko aka baka ko aka bani ko aka ba kafiri ko aka ba kowa, dabba da mutum da mala'ika da duk ni'iman da aka yi, Allah ce fa min Allah, daga ni Allah ne. Thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. Allah ce idza massakum ad-durr, in kunci kuka shiga cikin bala'i, kuka shiga cikin damuwa, ilayhi taj'arun, taj'arun, she ku zo wurin Allah kuna kowa, Allah ya Allah, Allah yau ba kyau. Taj'arun na bi ma'ana raf'u saut, cire murya wurin kira Allah. Baka san ai kaga ana iya kaman misali, bari zan fassara taj'arun ku gane, kaman Allah kiyaye, Allah kiyaye, an duba results ka, ka je ka duba jini, da aka duba jini shaka ce maka kaman ai Allah kiyaye. She doctor ya ce to zauna zan maka magana, akwai magana. In faɗi menene? Ya ce ke dai zauna, hajiya zauna, Alhaji zauna. Ya duba wo, ya ce akwai magana. Ce menene? Ce da na duban nan abin ya ce kana da HIV. Ka buga ni ba kana iya ka ce wai Allah, ko ba ka ba? To fa ilaihi taj'arun ke. Da bala'i ya sauko wa kake fara? Wai Allah. Alhaji, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhaji, ina kake? Ina gida. To Alhaji, menene? Gaya mini. Alhaji, kasuwa ya ƙone, shagonka kuma ya ƙone. Wai Allah. Wa ake kira? Shi na ce in idza massakum durru fa ilaihi taj'arun. Wani hajiya, lafiya? Yariyan ki fada ta fito school, ta kusa shiga gida, mota ya buge yaro, mun je mun duba yariyan ki ne. Wayowa fa ilaihi taj'arun. Wa ma bikum min ni'ma fa min Allah. Thumma idha massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. Kun san ayan da ya girgiza ni? Allah ce thumma idha kashafa ad-durru. Sannan kuka ce wai Allah na, ya Allah taimaka, kashafa ad-durru, she na saurare ku, she na kuranye. Sannan idha massakum ad-durru, thumma idha kashafa ad-durra ankum, sai ce me? Idha fariqun minkum bi rabbihim yushrikun. In ba ku ni'ima, in ba ku lafiya, bayan na ba ku lafiya, in ba ku, kai ba kowa ba ne, unguwanku ku ba kowa ba ne, amma na baka, na baku, na baku, na baku, na baku, tun baku da gida har na baku gida, tun baku da wurin kwana har na baku wurin kwana, tun baku da arziki na fita da kai Turai, na fita da wani, na fita da wani, na fita da wani, kai ka gina, wannan ya gina, wannan ya gina, wannan ya gina, kowa ya samu arziki, aka yi kaza. Kuna ciki kuma bala'i ya sauko, kuka komo gare ni da kuranye bala'in nan. Bayan da na kuranye bala'in nan, kuma na san lokacin da kuka roke ni na yafe nan, na san kun kuma koma ku yi laifin, amma duk da shi kuma na yafe. Ya Allah, na yi zina, ka yafe ni. Ya Allah, na yi zina, Allah ka yafe ni. Allah ka yafe min, ban san inda aka yi na yi ba. Kuma ya yafe ko bai yafe ba? Zai yafe, ya san ka koma kai. Amma ya kuma me? Ce thumma idza kashafa ad-durra ankum idza fariqun minkum bi rabbihim yushrikun. Na yi kai wanga duka shi ka koma kana tara Allah da wani. Duk wani masiba da bala'i, wallahi mu muka jawo kanmu. In muka roki Allah, shi ya kuranye bala'i. In ya kuranye bala'i nan ba, duk lokacin da kake roƙon Allah gafara. Wallahi Allah ya san ka, ya san ya yafe maka, ya fidda kai ka koma, amma ya yafe ya fidda kai. Ni da kai na san na yafe ka, ina yafe. Wani abu kadan ma shi mu ta challenge mutane. Ka zama wanda ma ke maganar mutane, laifin shi ya fi na mutane. Ba gani ba? Shi sa wani lokaci wallahi ban san ko masu wazi irin talibai masu wazi iri na suna jin irin wanga. Wani lokaci kana wazi shi ka ji nauyi. Domin nauyin da kake ji shine kamar kai wa ga naka kana maganar mutane, kana nasiha. Kun gane karatu? Kamar akwai kunya ko ba kunya?
Sosai.
To amma laifi bai hana wazi. Inda laifi na hana wazi, ba wanda zai wazi har tashin kiyama. Wallahi zan tambaye ku, wane ne bai yi laifi ba ya daga hannun shi? Wani bai da wani laifi tsakanin shi da Allah, daga hannunka. Daga hannunka, mu gwada maka wane ne kai. Kowa na da shi. Ko ba ka ba?
Kwarai.
In dai laifi ke hana magana, shi ne ba magana ya kare. Domin lokacin da wani kake magana ma kan maganan wani, abin da kai ma ya fi ƙarfin nashi. Za ka ga wani ya zo ya tona asirin wani kan wani laifin da ya yi ko wani jarabtan da Allah ya bashi cikin zango. Duk da yan zango ke tona asirin junansu, wanda suke tona asirin nan za ka ga shi babban mazinaci ne, babban dan iska ne, amma shi ke cewa breaking news. Kuma zai yi kan yanzu ya ce breaking news nan, yanzu ya gama zinan, Allah ya rufa mai asiri, amma kuma dai zai tona na wani, kuma Allah na kallon shi ya ƙyale shi. Dan Allah akwai mai tausayi da ya kai Allah? Lokacin da muke share asirin mutanen nan, muna da asiri ko ba mu da shi? Amma Allah ya ƙyale mu. Ai ya iya dab da kana tura na wani, shi ya turo naka. To yayi wanga duka, wani ya ce, ya ma'anan wanga, na manufan? Allah ce manufan ne shine ku gane na gagare ku, na fi ƙarfin ku wurin bauta, ku bautata ma ni kadai. To nan ga yana magana mushrikai ne. Ya ce domin lokacin da in Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Domin karatun da na kawo ƙarshen ga shine wato amfani da za mu samu ciki. Amma karatun da kanshi da ya ce, wa ma bikum min ni'ma fa min Allah, thumma idha massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun, thumma idha kashafa ad-durra ankum idha fariqun minkum bi rabbihim yushrikun, liyakfuru bima atainahum fatamatta'u fasawfa ta'lamun. Da mushrikan Makka ke. Allah ce Abu Lahab, Umayya, Walid bin Mughira, Uqbat bin Abi Mu'ayt, da duk wanga kafiran ga, ma yaku bikum min ni'matin fa minni Allah. Duk abin da kuke da shi ni na baku. In kuka shiga cikin kunci, da ba kun ga mushrikan jiya sun fi na yau. Abu Lahab in ya ji jiki, yana ajiye turun shi gefe ne, daga hannu yana kira Allah. In suka hau ruwa, in guguwa na zuwa, irin igiyar ruwan nan na zuwa, sai su fara cewa me? Ya Rab, ya Allah, ya Allah. Allah she in suna kiran Allah su ce, Allah, da mun yi laifi, mun kira Lata da Uzza da Hubal, amma yanzu ai mun aje su gefe, yanzu mun koma zuwa gare ka, fidda mu, ba mu komawa kuma. Allah ce zan fidda su, na san sun koma, amma duk da shi shan fidda su. Ba wanda ya daga hannu ya ce Allah, Allah ce ba wanda ya daga hannu ni Allah ban saurara shi ko kafiri ne.
Allahu Akbar.
Nyankopɔn ma me sika, Allah ce mede ama wo. Nyankopɔn sika, sika. Nyankopɔn yɛ me minister. Nyankopɔn menni mma, ma me mma. Nyankopɔn me kaza, Nyankopɔn kaza. Shi Allah ce mede ne nyinaa ama wo. Ya Allah, ban da lafiya, ba ni lafiya. Ya Allah, ban da yara, ba ni yara. Ya Allah, ina neman sayi. Allah ce kai kafiri na ma na baka. In kuma ya je ya buga, ya kama, ya kai bango, fim, ya kuma koma, Allah ce to ba damuwa. Menene? Allah, na shiga cikin kunci. Allah, na shiga tight corner. Allah, na yi kaza. Allah, na yi kaza. Allah ce to na fidda kai kuma. Kuma ya san bayan ya fidda kan nan ka koma kai me? Ka koma kai shirkan nan. Amma duk da shi me? Shi Allah ce liyakfuru. Malama suka ce nan ga lamu kai ne, wani suka ce lamul aqiba. Wato suna butulcewa don su nuna da mutane kama abin da suka samu ba Allah ba ne. Ka san ba mai girman kai da ya kai wa? Ya kai mushriki. Shi yasa kun ga zaman mun ga duka baki ɗaya. Allah ce wa ma bikum min ni'ma, ba abin da kake da shi yanzu, Allah ce fa min Allah, ni Allah ni na baka, ko nawa ne. Ashe ran da kuma kake da matsala, Kana nema wurin wa zaka? Da za mu ƙyale bayan Allah mu koma wurin Allah, da duba wallahi ba wanda zai rena wani, ba wanda zai rena wani. Kisa kun ma Allahi tubali. Ku kama Allah, ku kama Allah, kaka bar wani ya hushi da kai ka razana ka kasa kwana. Sam, koma zuwa ga Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Allahu akbar. Ina neman mutane 30. Allahu akbar. Ina neman mutane 30 cikin ni'imar da Allah ya musu. Gobe za mu yi wani babban aiki masallaci, za mu gyara gidan Allah. Gidan ya yi muni, in kana tafiya tun daga bayan ga har zuwa nan ga lokacin da babanninmu suka yi, aka gyara shi, aka yi fenti, yanzu shi ka gani ya yi muni. To za mu yi aikin da yanzu in Allah ya da ko ya samu matsala wankewa za yi.
Insha Allah.
Zamani ya zo da wani abin da ba a zuwa a ce kuma za a yi fenti. Kun gane, in yayi dauda za a samu bayin Allah cikin masallacin ga talibai bayin Allah. Kai akwai mata ma da yake kowane ranar Juma'a, yanzu ka ban san su ba fa, su zo su wanke masallaci, su share masallaci, su gyara wurin sallah, su koma gidansu. Ni yanzu haka ni ban san su, amma Allah ya san su.
Allahu Akbar.
Kai akwai mai share masallaci zamanin manzo Allah da ta mutu. Mai share masallaci zamanin Annabi Muhammad ta mutu. Da ta mutu aka mata wanka, bayan da aka mata wanka aka mata likafani, aka yi sallah cikin dare aka bisa. Manzo Allah ya zo sallar asuba, kullum in ya zo ya iske ta mai raya masallaci. She manzo Allah ya zo bai iske ta ba, she ya ce aina fulana, ina wance? She aka ce manzo Allah ai ta mutu jiya, ta rasu. Aka ce ta rasu, ina take? Aka ce manzo Allah mun bisa ta. Manzo Allah ce ya kuma ni labari ba. Manzo Allah ce ina take? Ina jin wani mun karanta cikin Ahkamul Janaiz ko? Manzo Allah ce ina take? Aka ce an bisa. Aka ce manzo Allah ce ina? Manzo Allah ce dulluni, ku nuna min na kabari yake. Manzo Allah ya taka kai kanka bai sabai na kallo. Manzo Allah ya kabbara ya mata sallah. Ya nuna ma mutane girman innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir, man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salah وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. الله أكبر.
Allahu Akbar.
Yanzu aka bai Allah za mu yi tiles nan tun daga nan ga har nan. Gobe za yi aikin nan, ba mu da tile ko guda, duka mu yi aiki ya kare. Kwaya ɗaya 300 Ghana, 300 Ghana cedis. To da ina neman 30, domin mafi yawa 30 nan suna aiki kusan kan sabon sati ma an ci ƙarfin aiki. Shi yasa muna neman 30. In za mu dora da mutum guda 3000 ya mai yawa. 30 nawa kenan? 300 times 10. Oh, 9000. Oh, ni ma maths na nan na faɗi. Oh, 30 nan 9000 ne. Na aza 30 nan 3000 ne. Ashe ba 3000 ba. Ikon Allah, an yanka ta tashi. 30 muke so. Kowane goma na da 3000. Ta ma ba na son nauyin ya sauka kan mutum guda. Ina son kowa Allah ya ba mu duka wannan albarka. Ubangiji Allah ya sa mu duka mu shiga cikin ladan. Allah ya sa mu cikin innama ya'muru masajid Allah. To 30 ko kuma goman farko, da mu samu wanda zai fama ba mu ɗaya a cikin goman farko. Malam, na farko na biya. Wa zai buɗe muna mu kabbara masallaci yayi zafi? Da 300, ba 3000 ba, 300. Wanda zai fara, domin in ka ba da 300 nan box guda kenan. To muna neman wanda zai buɗe muna ƙofa. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Allahu akbar. To wa zai buɗe muna ƙofa mu kabbara? Allahu akbar. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. Muka ce ɗaya, Alhaji ya ce ya ba da biyu. Ku kabbara ma Allah. Allahu akbar. To bai Allah, wa kuma zai je muna na uku? Ga samari, Akwai wanda suke neman aure, akwai wanda suke neman Turai, akwai wanda ba su da lafiya. Kai, wani ma in ka ji lissafi cikin kan shi ya baka tsoro. Wani lissafi shi ya fi ƙarfi economy Ghana. To wallahi ba abin dariya ba ne. Ce ma Allah, Allah na baka, ni ma ga abin da nake so. Ko me kake? Allahu akbar, ga wani ya jefo nashi. Kowa ya sa Allahu akbar. Ga ka gani, ga Hausa shi ya kawo 5 cedi. Allah sa albarka. Ko ana 300 nan, kaka damu da 300, kai duba naka ka ba Allah kawai. Allahu akbar, ga wani kuma ya kawo nashi. Don Allah yau Lahadin ga kowa ya sa nusa aljihu. Cire ka ba masallaci, ce Allah gashi zan ba masallacinka. Na'am, kuje ba mallaci. Allahu akbar. Kowa ya sa nusa aljihu, muna da yawa, ko kaɗan kaɗan ne duba. Kun ga yau mun ga ko da kowa zai ba da duba 10 10 cedi, 10 10, 10 10, 10 10, balantana 100 100. Ba wasa ba ne, ba mu neman kowa. Balle wani ya baka, in ya baka yau muka ce wallahi za mu yi aiki kaza, she ce malam to ga 3000 na baku, ga 10,000 na baku. Jibi she call ka, salamu alaikum, wallahi na kira ne malam, wani shawara zan bayar, wallahi wa'azin na kaji saboda 10,000 ka. Haka da lafiya, haka da lafiya. Ni ba wanda zai wani shiga takan nan. Ya ce salamu alaikum malam, na ba da gashi nan malam, na ba da kuɗi, na ba da wani, na ba da 20,000 ayi aiki. Ce Allah saka alheri. She bayan sati dai salamu alaikum, wallahi malam tafiyan nan da muna son mu ba da shawara. To, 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 masha Allah, wallahi batun salatul fatihin nan nace kai kuɗin ka zo mu ya dashe mu biya ka. Kawo mana siya, kawo mana siya, kawo mana siya. Sam kaka ba musu, a musu, a musu. Allahu akbar, kaga wani, ga wani ya ƙirga nashi ya kawo. Kowa ya sa nusa aljihu. Amma muka yi toto muka yi, wani ya zo ya dame mu nan, wani ya dame mu nan. Wani ya baka sabila, shi yana son yana manipulating ka. Ba nan ba, bai yi. In ka ba mu ya tafi, ba magana, ba kai kai komi. Ba kai kai komi. In kai kana so ka je kai kuwa ka ba mu ko oho. Amma bai wa ka ba mu fi sabilillah zaka manipulating mu. Yayi. Da yawa haka suke, shi yana so ya ɗauki kuɗi shi yana maka wayo. Na wallahi ka san kai kaman kai kazunzumi ne. In ka bayar an baka lada, magana ya kare, ni da kai ba mu da magana. Ni da kai ba mu da wani magana, doki hanyan kan doki hanya na. Ha, bai yiwa kana baba in zo office in zo in ce maka ka fidda ta nan. Ko dai? Shi yasa ina son ku gane, kaka ba da fi sabilillahi kana muna wani kallo. Ko kuma ka zo ka call wai a miss call ka, ka ce ba doki call ka ba. Aha, kaka zo ka yi wannan. Ba mu son wani, ba mu son sabilan blackmail, ba mu so. In ka bayar za ka yi magana, mun biya. Mun zo nan mu ce wani ya ba mu kuɗi kuma yana nema, shi yasa jama'a ya. Shi kenan. Shan mu ya dashi. Muka shiga dashi, shan mu yi kwasan farko. A shi kenan. Sha biya ka. Ina faɗi muku ne domin yana nanatuwa. Hatta cikin rayuwanku wani na iya in ya maka taimako, shi yana so ka zama mai bawa. Kaka yadda. Aha. Kaka yi butulci, amma kuma kaka yi me? Kaka yi dare naka. Kai kuma kaka ba da kuɗi bayan an baka kana son ka, bayan ka bayar kana son ka cutar. Allah ya ce, "Ya ayyuhal ladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha." La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Kaga ji muna bashi kuɗi muna mai magana bai ji. Eh, haka suke. Wallahi akwai wani nan, ina zaune nan, wallahi mun taba muna neman kuɗi. Ya kira ni ya kai sau 10 na ki ɗauka. Na san da na doki zai ba da fi sabilillahi, amma dan iska ne. Wallahi ya kira ni nan na ki ɗauka sam domin dan iska ne. In ya bayar matsala ne. Na kare na blocking shi. Har aka ya kira wani na ce ban so. Ya ce malam magana bai, na ce ya wuce amma ban son komin shi. Darul Hadis ko bai son komin shi. Ya bar ran da ni na mutu ya kawo. In yana so kuma ya je bakin sititi ya ba da envelope ya wuce. Amma ba mu karɓa nan. Domin wani zai ba ku ne she ya jira. Kun ga rana kaza, lokaci kaza, ai ni ne kaza. To muna tun ga maka bai aiki kanmu. Bai me? Bai aiki kanmu. In ka bayar ya tafi faufau. Domin in ka bayar Allah ya baka lada, magana bai kare ba. Kare. Yasa kaka zo kana muna wani kallon reni. In ka muna kallon reni mun rama maka da kallon reni. Ya kare. In aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bi. In ka bayar ya tafi. Allah ya baka lada ko magana ya kare. Shi yasa Ubangiji Allah ya ba mu ikhlasi. Allah ya ba mu ikhlasi. Domin wannan abin yana dagula lissafin aikin Allah sosai.
Shi ya bar ba malami ya zama bawa. To ina tun faɗi ne, wanda ya sani ya sani, na san shi, ba wani magana. Shi yasa in da ka yi reni bai yi. Amma kaga kuskure wanda yake justified one, in kaga mistake, a justified mistake, kaga kuskure wanda yake lalle kuskure ne wannan, ko ba kai ka ba mu kuɗi ba, in kai magana an gyara. Kai ba kai ba, ko makiyi mu yi magana mun gyara. Amma batun akida, ka ba da kuɗi don a gyara wazin akida, to Allah ya tsine ma kuɗin. Amin. Allah ya kiyaye. Shi yasa bayan Allah kowa ya gane wanga. Ubangiji Allah nuna muna gaskiya, ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya, ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ya Allah, kada ka hada muna karya da gaskiya, albashi mu rasa wanda za mu kama. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa yaqinan sadiqa وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب. ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا الله يا رحمن يا رحيم يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام، اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم فرق جمعهم وشتت شملهم واجعل بأسهم بينهم شديد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.